Shugaban rundunar soja na ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a yammacin yau a fadan shugaban ƙasa da ke Presidential Villa a Abuja. Waidi Shu'aibu ya tabbatar ma Shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa yanzu haka rundunar sojojin Najeriya suna ragargazan 'yan bindiga da 'yan Boko Haram a sassa daban-daban na Najeriya, wanda ana samun gagarumin nasara, kuma yana iyakan ƙoƙarin shi har sai ya cimma burin shi cikin ɗan lokaci kaɗan. Ku duba maganganun da Waidi Shu'aibu ya yi. Duk wanda yake Najeriya a cikin wannan lokacin ya tabbatar da ana ragargazan 'yan bindiga da 'yan Boko Haram. Kuma a kalman da ya yi, ya ce cikin ɗan lokaci kaɗan. Muna fata Allah ya bashi nasara. Kuma a daidai lokacin da kafofi na labarai da dama suka ba da bayanin cewa akwai gagarumin aiki wanda rundunar sojojin Najeriya za ta yi a yankin arewa maso yamma da ta sama suna Rawan Yamma, ko kuma farmakin yankin yammacin Najeriya, wanda za a ƙaddamar da wannan abin a yankin Faskari, kuma zai tabbatar da cewa an samu nasara akan wannan aikin. Wato ban cika so ma in an samu bayanai na kai hari ma jami'ai da ma 'yan ta'adda ko wani abu a bayyana ba, amma kuma al'amarin ya fito a kafafen yaɗa labarai da dama, shi ma zai iya kawo naƙasu ga jami'an tsaron Najeriya. Amma dai batun da ke tafiya shine rundunar sojan Najeriya ta ce za ta yi iyakan ƙoƙarinta wurin tabbatar da an samu nasara akan kai ma 'yan daban daji da 'yan Boko Haram hari. Muna fata Allah ya sa, kuma Allah ya sa a samu nasara. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. Za mu ba ku ƙarin bayani duk abubuwan da suke tafiya. Batun tsaro batu ne mai mahimmanci ga rayuwarmu na mutanen Najeriya, saboda an samu salwantar rayuka da dukiyoyi da dama. So duk abin da zai kawo mana zaman lafiya da tsaro, muna maraba da shi ƙwarai da gaske. Amma duk abin da zai zamanto fitina ce da tashin hankali, ba mu maraba da shi, kuma kada Allah ya nufe mu da shi a Najeriya. Na gode.